Haƙƙina, haƙƙina.
Haba dan Allah Usman, magana fa nake maka.
Wai menene kike neman takura mu?
A'a, na ga zaka fita ne baka bani kuɗin cefane ba.
Kuɗin cefane. Anshi, ki ɗau 50 ki aje min 450, idan na dawo zan karɓa.
Usman, 50 fa ka ce.
To da 1000 yake so in baki?
A'a, ya haƙuri.
Da haƙurin ya mutu, sadakan nawa kika bayas?
Ka dawo lafiya.
Ko ma baki faɗa ba, zan dawo lafiya lau.
Na shiga damuwa yanayin rayuwa.
Kai, abokina, garin nan fa wallahi gaba ɗaya sai a hankali. A ce gari ba wata harka.
Ai wallahi ni ma abin da yake damu. Kawai sai dai gaba ɗaya harka ta tsaya, komai shiru. Sai dai kawai dai mu ta addu'a dai, sannan dai mu roki Allah dai kawai Allah ya hore. Shine kawai.
To amin. Wai kuwa Muktar, in tambaye ka mana.
Aha, ina jin ka.
Wai kuwa ina kake jiyo mana labarin ango ne? Ni fa tun ranar da muka kai shi ɗakin sa har yau ban ƙara ganin sa ba.
Kai kuma fa haka ne. Yau kusan sati 6 kenan, ya kamata a ce yana zuwa majalisa, amma gaba ɗaya kwata-kwata baya zuwa.
To ko sai da mun je biko ne?
Ai ina ganin da alama sai mun je biko. Wallahi sai mun je bikon nan. Ya kamata ai.
To, me kuma ya kawo ƙofar gidan mayaudari?
Tsaya ki saurare ni mana.
Au, har kana da abin faɗe kenan, har kana da bakin magana kenan.
Haba Sakina, wallahi kin san ba laifina ba ne. Ki sanin kanki ne duk duniya babu ƴa macen da nake so sai ki. Wallahi a duk lokacin da na shiga cikin gidana, ganin shi nake dindin tamkar kabari. Ke kaɗai ce wacce zaki iya haskaka min rayuwata. Ke ma kin sani.
Amma duk da haka bai kamata a ce kayan min haka ba. Sanin kanka ne duk duniya ba namijin da na fi so kamar kai. Amma ka yadda aka ɗaura maka aure da wata ba ni ba.
Wallahi Sakina, na yi iya bakin ƙoƙarina, ba laifina ba ne. Baba ne ya dage lalle sai na aure ta, to ni kuma babu yadda zan yi.
To yanzu da ka zo ƙofar gidanmu me zan ma?
Kin ga Sakina, dan Allah ki taimaki rayuwata. Wallahi idan ba ke, rayuwata ba za ta taɓa yin daidai ba.
Ok, to shikenan, zan yi tunani.
Haikina shi yake damuna, na rasa ma.
Salamu alaikum. Lalle ma matan nan. Allah ne kawai ya haɗa ni da ƙazaman mata duk gidan nan saboda Allah saboda ma'aiki kata kata kai da gidanka a zo a yi maka tsafta cikin gida a ƙi saboda an raina kan kai magana ce ka fiye faɗa haka ake rayuwa ke. Ke kina
Haikina.
Ke bacci ma kike yi kenan? Kina ɗaki kina ƙaddararren baccin naki ko? Ni na fita rana da sanyi damuna ina can ina nemo in kawo abin da zai rufa mana asiri, ke kina can kina bacci saboda ke kin zama cima zaune.
Wallahi ban san baccin ya kwashe ni.
Ke.
Dala malama yi min shiru da an magana sai kyau a yi haƙuri a yi haƙuri. Da gidan nan dan Allah dan Annabi kin bi shi kata kata ke baki sha ba ba wanki ba abin da kika sani sai bacci kamar kasa da an magana ki ta jujjuya ido kamar ana hajijiya a da mage. Haka ake rayuwa kuma da an magana ki ce ke mata aure ce ji gidan nan saboda Allah wannan wace iriyar rayuwa ce. Dalla malama kauce ko in mangare ki banza kawai.
Kai, amma yayi wallahi man nan ya karɓe ki. Kin ga ya ce kika yi fresh kika yi kyau, ba ruwanki wallahi.
Kai dai zauna nan, ba na ce ka zo in riƙa baka kana ka riƙa shafawa ba. Da ka ga yadda mata suka riƙa rububinka, ka zauna da bakar fuskarka.
Kai yaya, kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Ni yanzu kawai burina in zama shahararren ɗan rawa wallahi.
To rawa kuma? Rawa. Rawa dai. To kai dan Allah yanzu meye abun burgewa a wajen rawa? Amma kar ka damu, ina da wani saurayi na ya iya rawa sosai da sosai kuwa.
Yau yaya ko kefa yanzu bara na tashi na je wajen Lawan. Daman na ba shi sautin kaya to min da su.
Yaro kenan wai shi dan rawa.
Zainab! Ke Zainab! Zo nan. Wannan wani irin abinci ne kika kawo mu?
Abincin da ka fi so ne.
Ke yanzu haka ake abinci a gidanku? Kin cika gishiri, kin cika yaji. Yanzu in ɓata kuɗi na in so abincin nan in baki mahaɗi, amma ki rasa abin da za ki girka mun sai wannan. Yanzu ki haka ake abinci a gidanku?
Don Allah ka yi haƙuri, kuskure ne.
Au kuskure ne? In ɓata dukiyar tawa ki ce kuskure?
Ka yi haƙuri.
Za ki ga kuskure. Gaba ki bani waje in wuce. Sha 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 wace babu abin da ta iya.
Ango ka sha ƙanshi.
Haba ina wani ƙanshi da Allah ki daina min irin wannan wasan ba na so.
To shikenan ango na na daina.
Har na ji daɗi da kika kira ni da wannan sunan.
Wai ni kuwa in tambaye ka mana.
Ina jin ki, tambayi ko menene?
Yaushe za a yi magana aurena da kai don fa na gaji. Anya ko kana so na da gaske?
Ta bai kamata ki rinka faɗin irin wannan ba. Ke sanin kanki ne duk duniya ba wacce nake so sama da ke, so nake su baba su dawo. Sai ma a yi duk wacce za a yi.
Ni ko idan na je ka faɗi su baban nan sai in ji jikina ya yi sanyi.
Ba, ai ni yanzu kin san menene?
A'a, sai ka faɗa.
Baƙin ciki na a ce dare yayi in koma wai a gidan nan zan kwana.
To me zai hana ka riƙa zuwa nan kana kwana?
Allah kuwa?
Eh mana.
Ba wata matsala?
Ba matsala.
To ai ina ga sai mu fita daga ciki ko ni wallahi a gajiya nake. Bacci nake ji.
To shikenan mu je mu shiga.
Yawwa, mu je mu je mu je.
Abokina albishirinka.
Goro, ina jin ka.
Burina dab yake da cika in zama shahararren ɗan rawa.
Ɗan rawa.
Eh man.
Ɗan rawa fa. To ai ni ina gani yanzu ba wani supporters ake samu a harkar rawa ba. Ba a samun wani biyo sosai.
Eh to na sani.
Duk da haka dai so nake kawai yau in ga ana haska na a TV.
Ok, ka ce dai kana so kawai ka zama jarumin wasan kwaikwayo ko?
To ba ma wannan ba, ya maganar kayan nan?
Kash, ka kuma wallahi tallahi na manta. To amma yanzu abin da zai bara mu wanka sai mu tafi da kai gaba ɗaya. Zai fi haka. Bari in shirya kawai.
To bari dai kafin kai wankan nan dai in rantsa.
Kar ka damu.
Baby ɗan dakata mana. Kin san fa cewa gidan nan ba ke kaɗai ba ne. Kuma akwai ƙananki, yanzu kina ganin babu matsala.
Ba matsala.
Babu matsala?
Babu matsala.
Ki to.
Ko shigo, baby.
Faruk, gaskiya dai ya kamata a ce mun je mun duba Usman a gida. Mun jima muna cewa za mu je mu dubo shi, amma kuma shiru har yanzu. Yau ba kusan sati 6 da yin auren nan kuma har yanzu mun ji shiru ba ma ya shigo. A ce mutum ya aure sati 6 ba a ganin sa, amma kuma kai ya kake gani?
Gaskiya haka ne magana, ba matsala insha Allah za mu. Ga ɗan halaka ɗin nan ma.
Okay, to, ashe kana tafi.
Maganar ka muke kawai sai ga ka.
Wallahi Allah. Usman, me yake faruwa ne? Naga kamar da damuwa a fuskarka.
Ni ma dai haka na gani. Kai da ya kamata a ganka cikin farin ciki.
Ban ta kaddara. Me zai sa in auri wannan bagidajiyar matar?
To, bagidajiyar mata. Me ya haɗa ku ne da kai da Zainab ɗin?
Babu komai, kawai dai ni ba na son ta.
Kana ji? Tunda iyayenka suka haɗa ka da ita, na san dai ba za su haɗa ka da abin da zai cutar da kai ba.
Eh, ita ba ta cutar da ni, amma su ai sun cutar da ni. Ku da kanku ne kun san ina da wacce nake so. A bar nan aure ta mana. A?
Eh, mun sani kana da wacce kake so, amma dai duk da haka dai haƙuri za ka yi.
Malam ya zaka fita baka ban kuɗin cefane ba?
Ke wallahi matsala ta da ke guda ɗaya. Kin fiye gajen haƙuri. Kin ga na fita ban baki ba ne ba, sai ki za ki ga na fita ban baki ba sai ki ce wani abu.
To ai maganar gaskiya ce kuma dole a faɗa kuɗin cefane ya zama tilas ka ɗauka. Me wannan nake gani?
1000 ce mana kuɗin cefane.
1000 ce ya ta ishe ni cefane ba 1000.
Ni in ɗauki kuɗi in baki kiyar ki ce ya yi kaɗan a kuɗin cefane.
Allah ya tsare kai zan wahala Allah ya rufa asiri ka ɗauki ƙaddararriyar 1000 ka fita da ita ka je kai cefane. Ka gani?
Zinat, ba a wasa da kuɗi fa.
Kaga ɗan dakata malam 1000 ba za ta ishe ni.
Kun san yadda dai ajo yake in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya fuska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani? Allah matsiyaciya kawai. Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi masu magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan nan ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karanmu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararra a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.